وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da cikakken iko da mulki da ya sake nuna mana wannan rana ta Litinin, 11 ko 12 ne ko 13 ga watan Rajab, shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu cikin wannan masallaci mai taken Masjidu Da'awati wal Irshad da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Député San Meter, domin ci gaba da karatunmu da muke gabatarwa kowane mako a wannan anguwa na wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin li Abi Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan kuma shine darasinmu na 129 daga cikin darussan da muka sanya ko muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya amintar da mu, ya ba mu faɗin abin da yake shine daidai, ya kare mu kuma daga faɗawa cikin kuskure, kuma Allah ya ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa cikin wannan littafi mai albarka. Dan uwa yake tambaya, menene ake nufi da tawadu? Tawadu, abin da ake kira da tawadu shine kankantar da kai, kishiyarsa shine girman kai da jiji da kai da ɗaga kai, shine kishiyar tawadu. Mutum ya kankantar da kansa, kankantar da kai ba kaskantar da kai ba. Akwai bambanci tsakanin kaskantar da kai, musulunci bai yarda da kaskantar da kai ba. Kaskantar da kai abun walakanci ne kuma musulunci bai yarda da shi ba. An gane ko? Kamar misali, mutum yana da dukiya, yana da abin da zai ci gidansa, ya zo yana bara, kaga wannan kaskantar da kai ne. Amma shi tawadu, ana son musulmi ya zamanto yana da tawadu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, hadisin Imam Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi yake cewa babu mutunan da zai kankantar da kansa ya tawadu saboda Allah face sai Allah ya daga darajarsa, sai Allah ya daga sa. Duk wanda kuma ya zamanto yana da jiji da kai da girman kai, sai Allah ya yi ƙasa da shi. Tawadu shine ka shigo cikin mutane, kana da wata falala a mutane, amma sai ka nuna kanka, ka mai da kanka kamar jama'a sun hika, ko da cewa ka fi su, kuma su sun san ka fi su, amma sai ka mai da kanka ƙasa, baka nuna isa, baka nuna kai kahi mutane. Shi ake kira tawadu. Shi yasa cikin Suratul Qasas Allah yake cewa tilka darul akhiratu lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah baya son masu girman kai, masu jiji da kai, masu nuna isa. Shi ake kira tawadu, ka mai da kanka haka haka, baka nuna isa, baka nuna kai kahi al'umma, baka nuna kahi kowa. Kuma wannan ɗabi'a ce da musulunci yake so. Allah ya yabi masu ita, manzansa, manzan rahama sallallahu alaihi wa sallam ya yabi mutane masu kankantar da kansu. Takarda ta biyu, kun san satin da ya gabata mun yi tsokaci kan dajajila. Kun san dajajila ko? Su ne bokaye da masihirta da 'yan bori. An gane ko? Satin da ya gabata mun yi karatu, ya biyo da mu muka dan tattaɓa su kan haɗarinsu da kuma irin abin da suke yi na shirka da kafirci aikinsu. Kuma gurinmu shine don su gane gaskiya, su komo ga Allah in Allah maɗaukin sarki na son su da shirya, in.
In Allah na son su gane, in Allah ya nufe su da shirya, sai su dawo su tuba su koma ga Allah. Ba walakanci ba ne zuwa gare su, a'a, aikin su kafirci ne. Kuma manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna hadarin su da kuma hadarin zuwa wajen su. Su ake kira da jajila. Ashe sako ya kai musu, sako ya kai wurin su. Shi yasa ni ma aka turo mini da sako, saƙonni aka ta turo mini na dajajila. Takarda ce ga ta aka ta wajen guda uku ni samu irinta. Ɗaya na same ta bisa mota ta. Ta biyu ita ma cikin mota ta wani same ta, na bar ya ƙofa kaɗan ta vitar don iska ya rinka shiga, aka jefa mini ita. To waga ta uku ce, shi yasa ma zan nuna muku ita. Kun gane ta nan cikin tsakiyar nan, sunana ne an ka rubuta, sunana ne an ka sa nan tsakiya, an ka wata kibiya, an gane ko, da wata kurciya kurciya. To ai ko kurciya ni zama, inda cikin kurace akwai da jajilan nan, sai na musu nasiha, ko cikin kurace ma, an gane ko. To dalilin da yasa ni karanta takardar kenan, na haska takardar don ku ganta, barazana ce, barazana ce aka turo, watakila a ba mu tsoro. To ni da in ka kalle ni ka san ni ba dan bid'a ne ba, bale mutum ya ba mu tsoro na abin da muke yi. Ba dan bid'a ba ne ni, cikin sunna muka taso, cikin sunna an ka kyankyashe mu. Ni ba dan bid'a ba ne ba da wani mushriki ko wani matsafi zai ba tsoro. Kuma kira ne muke yi zuwa ga dukkanin matsafa na duniya, masihirta na duniya, da su koma ga Allah maɗaukin sarki. Wannan ni takardar, ƙara takardar naman da an ka cire nama an ka zubda aka yadda ta, wallahi ta yi bani tsoro da ita, an gane ko. Ƙara in sha shayi ina jin yunwa, watakila shi mini illa, ya yi bani tsoro da waga takarda. Cikin sunna muka tashi, cikin sunna aka aihe mu. Ba dan bid'a ba ne ba da wanda za a rubuto takarda in ji tsoronta. Wannan abu ba wannan abubuwa mun sha ganin su, an sha yi mana kuma barazana. Ku tuba ku koma ga Allah. Tsafi da bori da shirka kafirci ne, kuma sunna ce ta annabawan Allah, musamman Allah maɗaukin sarki, hatta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai da Allah ya ce yayi koyi da sunnar Annabi Ibrahim. Kuma mu ma Allah sai ce mu yi koyi da sunnar Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah yake cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kiyayya ce tsakaninmu da mushrikai, kiyayya ce tsakaninmu da matsafa, hatta tu'minu billahi wahda, har sai sun yi imani da Allah. Allah ce mu yi koyi, abun koyi kyawawa ya kasance gare ku da kuma tafarki na Annabi Ibrahim. Kyaukyawan koyi ne, ku bi koyi, ku yi koyi da sunnarsa, an gane ko. Kenan wannan abun zai zamanto yana da abu ne wanda yake da barazana ce, kun gane ko. Mu kuma barazana ba ta sa mu daina abin da muke yi na kira ga Allah maɗaukin sarki. Ku bar motsa abin nan, yana taya da hankali na. Na'am, barazana ba ta tahiya da kwakwalenmu. Kuma kira ne muke yi, kuma abin da shi Annabi Ibrahim alaihi salam kiran da ya yi ga dukkanin matsafa shi muke a kansa. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a. Wagga takarda wallahi ba zan taba jin tsoronta ba. Ba ma jin tsoron abin da duk kuke hada Allah da shi. In kaga wani abu ya same mu, to sai abin da Allah ya so. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
Ka ce da su babu abin da zai samu mu sai abin da Allah madaukin sarki ya rubuta muna. Kuma har yanzu ina kai wala akhafu ma tushrikuna bihi, ba na jin tsoro abin da kuke hada Allah da shi. Wala akhafu ma tushrikuna bihi har abada. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi. Kuma mu abin da Allah madaukin sarki da manzansa yayi mana umarni mu yi riko da shi, da shi muke riko, da shi muke riko. Muna da kariya wallahi, sai dai ka gan mu yadda ka gan mu gobe haka za ka gan mu jibi insha Allah. Saboda mun yi riko da wasu dalilai waɗanda muna da tabbacin su. In kai matsafi da wasu aljanu ko da wasu abin da ka dogara gare shi ka dogara, mu ga Allah da manzansa muka dogara. An gane ko? Ga Allah da manzansa muka dogara. Muna da wani kambu, muna da wani sirri wanda wallahi kai baka san da shi ba, kuma daga Allah da manzansa. Kuma wanda yake tare da Allah shi yake samun mai nasara, shi yake samun cin nasara. Ala inna hizballahi humul ghalibun. Sojojin Allah suke tare da mu. Ku bari in ba ku sirri, wallahi kawai wani matsafi ko wani dan bori ko wani mushriki ko wani daga cikin mutane masu alaka da aljanu, wallahi shi baka tsoro. Musulunci ya karantar da mu addu'o'i wanda zaka yi, wallahi babu abin da ya isa yayi maka. Bari in baku 5 cikin 10 abin da mun ka dogara da shi, kuma muna da tabbacin Allah maɗaukin sarki zai kare mu. Abu na farko, karanta suratul baqara. Hadisi ya tabbata, hadisin Umama, hadisin Imamu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man qara'a ko iqra'u suratul baqara, ku rinka karanta suratul baqara, fa inna akhzaha baraka. Riko da suratul baqara akwai albarka. Duk wanda ya riko da suratul baqara zai samu albarka cikin rayuwarsa. Fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasra. Annabi ya ce barin karanta suratul baqara hasara ne ga musulmi. Sai ce wala tastati'uha al-batala. Muawiya yana ɗaya daga cikin marawaita wannan hadisi, yake cewa al-batala ma'ana as-sahara. Har abada masihirci wallahi ba zai samun iko ga mutumin da yake karanta suratul baqara ba. In dai masihirci ne, as-sahara masihirta ba za su taɓa samun cin galaba ga mutumin da yake karanta suratul baqara ba. Kun shi dai mun yi roƙo da ita. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi wanda muttafaqun alaihi, hadisin Abu Huraira, hadisi ne sannan ne wurinku. Abu Huraira ana bashi ajiya daga dukiya ta baitul mali, ake ba Abu Huraira ajiyarta. Sai aka samu wani shidanin ifiritu yake zuwa yayi satan wannan dukiyar dan shi hada musifa ya sace ki abin da aka ba Abu Huraira ajiya. Ya zo zai sata, Abu Huraira sai zo damke shi. Ya gama Abu Huraira da Allah cewa ba zai dawo ba, ga matsalar da ta sa zai sata. Shaidani ne fa, aljani ne. Abu Huraira ya ƙyale shi. Wan sake dawowa da Abu Huraira cin kumai, da ya ga zai cumbuni sai ce ma Abu Huraira, zan sanar da kai wata addu'a da in ka karanta ta har abada ba za mu tunkaro ka ba, kuma ba za mu samun iko ga duk wanda ya karanta ta ba. Ya so shi damƙe shi kai shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shaidan da kansa ya ba da wannan labari na wannan addu'a, kuma Annabi ya tabbatar da cewa lalle abin da ya faɗa gaskiya ne. Sadaqaka wa huwa kadhub, yayi gaskiya amma makareci ne. Annabi dai Abu Huraira da ya zo ba Annabi labari, Annabi ya ce mai haka yake. Annabi ya ce man qara'a ayatul kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi, fa inna alaihi ko fa innahu, duk wanda ya karanta ayatul kursi, fa inna alaihi min Allah hafiz, yana daga mai tsaro daga wurin Allah. Wala yaqrabannahu shaytanun abada, har abada shaitan ba zai kusance shi ba. Ka ji abin da mun kai riko da shi. Hadisin Umar radiyallahu an na biyu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya samu sallar asuba cikin jama'a, duk wanda ya samu sallar asuba cikin jama'a, fa huwa fi zimmatillahi. Wannan yana cikin fi zimmatillahi, ma'ana fi amanillah, Yana cikin amincin Allah, yana cikin kariyar Ubangiji, dan amana ne na Allah. Kaji uku kenan. Na huɗu, hadisin Abu Huraira har yanzu yana nan, wanda muttafaqun alai. Annabi ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, duk wanda ya karanta wannan addu'a so 100, duk wanda ya karanta ta so 100, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inin nan har abada babu wani shidanin aljanin da isa ya shafe shi ko shidani daga cikin shidannai. Na biyar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Imam Muslim, yake cewa duk wanda ke karanta ko ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara, Annabi ya ce kafatahu min kulli sharrin wasu, ma'ana sun isan masa da dukkanin wani sharri da abin cuta. Amanar rasulu. To mu kashi abin da mun kai riko da su. Da haka tsahin matsahi ko bokancin boka ko sihirin dan sihiri ko borin dan bori, wallahi bai isa ya ba mu tsoro ba. Abinda Allah ya faɗi sai mun faɗe shi, abinda sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta faɗi sai mun faɗe ta. Wala nakhafu lawmata la'im. Wannan shirmen banza ne. Na karanta ta ne dan saƙon shi ma ya kai mai da mun gane ta ya ci gaba da turowa. An gane ko? Wannan abubuwa bai tada mana hankali. Mun sha ganin abubuwan da sun kai waɗannan. An gane ko? Amma wannan bai tada mana hankali. Ko masu gidajensu ba abin da sun kai yi da dabale su ko matsafi ko wani ɗan bori. Allah ka kare mu. Da Allah mun ka dogara mu, ba mu sanya laya, ba mu sanya komi, mun yi riko ne da abin da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu yi riko da shi. In ka ga wani abu ya same mu, to daga Allah ne. Sihiri tabbat yana yi, yana yi, amma yin sa kafirci ne. Bokanci kakkace yana yi, ko da yana yi, kafirci ne yin sa. An gane ko? Yin sa kafirci ne, kuma bai isa ya yi tasiri ga kowa ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Babu wani abu da isa ya samu mutum face sai abin da Allah ya so. Don haka wannan ƙara takardar naman da an ka canye nama ni ta bani ma tsoro da wanga shirmen banza da yi. Allah ka kare mu. In ba manta ba, muna karatu cikin babu tahrimil uquqi wa qati'atir rahim, babin da ke mana bayani kan haramcin saba ma iyaye da kuma haramcin yanke zumunta. Mun tsaya hadisi na uku cikin wannan babi. Za mu tashi wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal. Na'am.
وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من الكبائر شتم الرجل والديه. قالوا: يا رسول الله، وهل يشتم الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، فيسب أمه، فيسب أمه. متفق عليه. وفي رواية: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قيل: يا رسول الله، كيف يلعن الرجل والديه؟ قال: يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أبا أمه.
Malai ke cewa wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal. Kenan hadisi har yanzu daga Abdullahi dan Umar dan Amru bin As, Abdullahi dan Amru dan As, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa yana cewa min al-kaba'iri, yana daga cikin manya-manyan zunubai, shatmur rajuli walidai, mutum ya zagi mahaifansa. Yana daga cikin zunubai mafi girma mutum ya buɗe baki ya zagi mahaifansa, mutum ya zagi mahaifansa. Ai akwai abin mamaki ciki. Qalu, da Annabi ya faɗi wannan magana, sahabbai sun yi mamaki, sai suka ce ma ma'aikin Allah: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa hal yashtumir rajuli walidai? Shin yanzu za a samu mutumin da zai zaga mahaifansa?
Abin ya shiga kwakwalwarsu, abin ya ɗarme musu kai. Shin yanzu akwai wanda zai iya zagin mahaifansa, ya ma'aikin Allah? Tunda abin ya ba su mamaki a ce ga mutum zai zaga mahaifansa, abin akwai ban tsoro ciki. Qala, sai annabi yake cewa na'am, tabbat mutum zai zaga mahaifansa. Ta wace hanya? Sai annabi ya ce ya subbu abar rajuli, mutum ya zagi mahaifin wani, fa ya subbu abahu, shi kuma ya zagi mahaifinsa. Ka zagi mahaifin wani, shi kuma ya zagi mahaifinka. Wa ya subbu ummahu, ka zagi mahaifiyar wani, fa ya subbu ummak, shi kuma kai kuma ya zagi mahaifiyarka. Muttafaqun alai, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim. Kenan zagin mahaifin wani kamar ka zagi mahaifinka ne, ka zagi mahaifiyar wani kamar ka zagi mahaifiyarka ce. Wai shine ma'anar mutum ya zagi mahaifansa. An gane ko? Tunda ai shi wanda ya yi zagin shi ne mai laifi. Na biyun in ya rama bai da laifi wurin Allah, bai da laifi in ya so ya rama, bai da laifi. Amma da zai kau da kai shi ma wanda aka zaga da farko ya yi haƙuri, kamar da Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Ya ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih, sai ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. In an yi muku abu za ku iya ramawa irin daidai yadda aka muku, irin yadda aka muku. Amma sai Allah ya ce wala in sabartum, da za ku yi haƙuri ku masu imani mutanen ƙwarai, ku yahi, la huwa, shi ya zama alkhairi ga masu haƙuri. To amma kaga mafi laifin shine wanda ya soma zagin. Shi yasa annabi yake cewa yana daga cikin zunubai mafi girma mutum ya zagi mahaifinsa ko ya zagi mahaifiyarsa. Kaga ba ka zo ka zage, ai kaga mutumin da zai buɗe baki ya kalli babansa ko ya kalli mahaifiyarsa ya zage ta, ka san wannan yana ɗaya daga cikin lalacewa mafi ƙololuwa. To ba shi ake nufi ba wannan, a'a, ka kunduma ma wani zagi, an gane ko, alama ce kuma da nuni akan cewa ka zagi mahaifinka saboda zai rama. Ai hatta masu bautar wani Allah, waɗanda ke bautar wani Allah, Allah cewa kada ku zagi abin da suke bauta. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi masu bautar wani Allah, ku zagi allolin ko abin da suke bauta. Kada ka iska mutum na bautar gunki ka zagi gunkin. Kada ka iska mutum na bautar rana ka zagi ranar. Kada ka iska mutum na bautar wani abun bauta ka zage shi. Shine ma'anar wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kada ku zagi abin bautar da waɗanda ke bautar wani Allah suke bautawa, ka ku zage shi. Fa yasubbu Allah, su kuma za su zagar Ubangiji saboda tsallake iyaka, bi ghairi ilm, kuma saboda jahiltar sanin, rashin sanin wannan abin da suke bauta ba shine Allah ba. In ka zagi abin bautar su kuma sai su zagi abun bautar ka, kaga kai ka shawo ko? To shi yasa aka ce kaka zagi. To bale mutumin da zai zagan mahaifin wani, ya zagi ko mahaifiyar wani. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana daga cikin zunubai mafi girma ka buɗe baki ka zagi mahaifanka. Sahabbai suka ce ta yaya mutum zai zaga mahaifansa? Annabi ya ce shine ka zagi mahaifin wani ya zagi mahaifinka, ka zagi mahaifiyar wani ta zagi mahaifiyarka, alama ce ta ka zagi mahaifanka. Muttafaqun alai, hadisin da Imam Bukhari haka da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Na'am. Wa fi riwaya, haka ne go? Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna minal kaba'iri, inna min akbaril kaba'ir, yana lalle yana daga cikin mafi girman zunubai an yal'ana rajulu walidaihi, mutum ya la'anci mahaifansa, ya la'ance su, ya tsine musu. Kila sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, kaifa yal'anu rajulu walidai, ta yaya mutum zai tsine ma mahaifansa, ya tsine ma mahaifan da suka haife shi, yana ku cikin hayyacinsa, mai hankali ne? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya subbu abar rajuli, mutum ya zagi mahaifin wani, fa ya subbu abahu, shi kuma ya zagi mahaifinsa, wa ya subbu ummahu, ya zagi mahaifiyarsa, fa ya subbu ummahu, shi kuma ya zagi mahaifiyarsa.
Hadisi wanda ya zo a cikin wannan, ita ma ruwaya ce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Kenan yana daga cikin tsinuwa, mutum ya tsine ma mahaifansa ko ya la'ance su, shine ka la'anci uwayen wani. Da ka ce ma wani kaza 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 ka uwayenka sun yi kaza, ko ka ci kaza kaza ka, shi kuma ya rama, ka zagi mahaifanka ne. Kuma sannan yana daga cikin zunubai mafi girma, mafi girman zunubai. In ka ce kaba'ir, shine zunubi wanda yana da girma, yana da zama babban zunubi, kuma zunubi ne wanda Allah bai yafe shi sai da tuba. Kamar da ke cewa in tajtanibu kaba'iral ithmi, ko in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manya-manyan zunubai da muka hane ku, sai Allah ce za mu yafe muku ƙanana ƙananan zunubai. Akwai ƙanana ƙananan zunubai waɗanda mutum ba ma sai ya nemi gafarar Allah ba, Allah zai gafarta mai. An gane ko? Irin in kayi arwalla, ka kyautata arwallaka, zunuban da ake gafartawa, kaga waɗannan sagha'ir, ƙanana ƙananan zunubai in ka kyautata ta. Istighfari da mutum ke yi, subhanallah 33, Allahu akbar 33, alhamdulillah 33, akan kare ma zunubai, ana nufin ƙanana ƙananan zunubai. Amma manya manyan zunubai, kaba'ir, su wannan labudda min tauba, ba makawa sai mutum ya ɗoki niyya, ya roƙi Allah gafara, ya ƙulla niyyar ba zai koma ba, kuma sannan ya watsar da wannan abin da yake yi a cikin zuciyarsa, ba zai sake komawa ba. Kenan yana daga cikin zunubi mafi girma mutum ya zagi mahaifansa. Ma'anarsa kuma shine ka zagi mahaifin wani, shi kuma ya zagi mahaifanka. Na'am.
وعن أبي محمد جبير بن مطعم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة قاطع. قال سفيان في روايته: يعني قاطع رحم. متفق عليه.
وعن أبي محمد جبير بن مطعم رضي الله عنه. Hadisi daga Abu Muhammad, shine Jubair dan Mut'im, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, yake cewa ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata zuwa gare sa yana cewa: la yadkhulul jannata qati'un, baya shiga aljanna mai yankewa, baya shiga aljanna wanda yake yankewa. Qala Sufyanu fi riwayatihi, Sufyan a cikin ruwayarsa, ruwaya da ta zo ta hannunsa, yani yake cewa qati'u rahimin, shine mai yanke zumunci, baya shiga aljanna. To kaga wannan la ce wadda take nafiya ko ta kore ma duk mutumin da ke yanke zumunci shiga aljanna. Mai yanke zumunci bai shiga aljanna. To sai in auna, kai ka auna, shin kana daga cikin masu da zumunci? Kowa ya auna makansa, kowa ya tambayi zuciyarsa, kowa ya tambayi ransa, yana daga cikin, kana daga cikin masu sada zumunci ko eh ko a'a? Sai ka ba kanka amsa. In baka ciki, ka tuba ka koma ga Allah. Ka tuno wannan hadisi, hadisin Imam Bukhari, haka Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, qati'un, mai yankewa, mai yanke zumunci. Ka san ko akwai hadari ko? Muttafaqun alai. Na'am.
وعن أبي عيسى المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى حرم عليكم عقوق الأمهات ومنعا وهات ووأد البنات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاءة المال. متفق عليه. قوله منعا معناه منع ما وجب عليه، وهات طلب ما ليس له، ووأد البنات معناه دفنهن في حياة. وقيل وقال معناه الحديث بكل ما سمع.
Ma yasma.
ما يسمع، فيقول: وقيل كذا، وقال فلان كذا، مما لا يعلم صحته ولا يظنها. وكفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. وإضاعة المال تبذيره وصرفه في غير الوجوه المأذون فيها من مقاصد الآخرة والدنيا، وترك حفظه مع إمكان الحفظ، وكثرة السؤال، الإلحاح فيما لا حاجة إليه. وفي الباب أحاديث سبقت في الباب قبله، كحديث وأقطع من قطعك، وحديث من قطعني قطعه الله.
وعن أبي عيسى المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه، hadisi daga Abu Isa shine Mughira dan Shu'ba, yardar Allah ta tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, daga annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata zuwa gare sa yana cewa: inna Allah ta'ala harrama alaikum uquqal ummahat. Lalle Allah madaukakin sarki ya haramta muku saba ma mahaifa, saba ma iyaye. Allah ya haramta muku ku saba ma iyayenku. Haramun ne saba ma iyaye. Mun yi bayani baya, haramci mai tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yardar iyaye ko yardar Allah tana tare da yardar iyaye, hushin Ubangiji yana tare da fushin Allah. Allah ka kare mu daga saba ma iyayenmu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man an wahati, da kuma rewa da roƙo. Kaga wani abu da an game wuri guda, ya zamanto mutum marewaci kuma amma gashi da roƙo. Gashi maroƙi kuma shi kuma dama galibi za ka iske maroƙi da wahala ka iske shi ya zamanto yana da alheri. Da wahala ka samu maroƙi da alheri, shi kanshi ya sani nafsi nafsi ne dama in ya samu kansa. To shine Annabi sai dunkula abin wuri guda, aka ɗebo ɗabi'ar dama maroƙi saboda ɗabi'a ce mummuna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa man an, mutum mai rewa, mai riƙewa, wahat, kuma sannan gashi maroƙi yana roƙo a bashi. Annabi sai ci gaba da cewa wa wa'dal banati, da kuma bizne ‘ya'ya mata, bizne su, turbuɗe su, a turbuɗe su. Wannan shi ma yana daga cikin ɗabi'a mummuna wadda kafin musulunci ya zo a jahiliya haka ake yi, ana bizne, ana turbuɗe ɗiya mace. Idan Allah maɗaukin sarki ya arzitar da mutum da samun ɗiya, sai mutum ya turbuɗe ɗiyarsa. Haka a cikin Suratu An'am, suratu Allah maɗaukin sarki yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha, Suratul Nahl. Allah yake cewa idan aka yi ma ɗayan su bushara da ɗiya mace, Allah ce dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Zaka ga huskar shi ta yi baki, ya turmuke huska dan an yi mai bushara cewa wani matarka ta samu ɗiya mace, sai kaga ya ɓata rai, huskar shi ta yi baki kirin, yana cikin bala'i. Saboda ni Allah ce min su'i ma bushira bihi, saboda wai baƙin ciki na busharar da an kai mai ta Allah ya samu tashi ta samu ɗiya mace. Allah ce ya tawara min alqawm, zai barin zuwa wurin hira, fada zai barin zuwa, ya koma yana ƙaurace ma mutane. Ya tawara min alqawm, zai rinka kaucewa a bar gani ne saboda albushirin da aka yi mai na samun ɗiya mace. Yanzu zai rinka tunani cikin zuciyarsa, ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab, wai yarinyar nan ya kamata in mata, in kashe ta ne da ranta, in kashe ta in turbude ta, ko in riƙe ta riko na walakanci, riko na walakanci, in walakantar da ita har ta koma ga Allah, ko in kashe ta. Ƙarshen ta dai suna kashe 'ya'ya mata idan Allah maɗaukin sarki ya arzuta su da su a jahiliya. Wannan a jahiliya. Yanzu ba a haka, ba a kashe ɗiya mata idan Allah ya arzuta mutum da ɗiya mata. Amma yanzu muna da wata ɗabi'a kusan irin tasu, sai dai ta ɗan sha bamban. Haɗarin tasun yana da ɗan sauƙi-sauƙi, haɗarin namun yana da ɗan sauƙi-sauƙi bisa nasu, amma dukkan shi jahiliya ce, da'awa ce ta jahiliya. Mutum ne matarsa tana wurin aihuwa, ya yi wasu tanade-tanade, Ana cewa matarsa ta samu mace, sai shi bai ji daɗi ba, ya ɓata rai. Wannan jahilci ne, ɗabi'a ce ba ta irin mutanen kirki ba. Duk abin da Allah ya baka, namiji ne ko mace, ka roƙi Allah, Allah ya sanya masa albarka. Musamman maza, galibi ɗaiɗaiku daga cikin al'umma suna da wannan ɗabi'a ta in Allah ya ba su ɗiya mata ko matarsu ta aihi mace, sai ka ga ba su ji daɗi ba. Ko da kana da wani guri, ɗan adam bai rasa guri, ko da kana da wani guri da mace ba za ta iya yin wannan gurin naka ba, ka so ka samu namiji, idan aka baka bisharar cewa Allah maɗaukin sarki ya sa matarka mace ce za ta haifa ko mace ce ta haifa, to ka gode ma Allah, ka yi addu'a Allah ya sanya mata albarka. Haka Maryam ai mahaifiyarta ko lokacin da ta yi da'awa, wani aiki da hidima da take so a yi a masallaci, kaga abin da ta yi fata shine Allah ya arzita ta namiji. Amma da ta samu mace hawa, ba ta yi bakin ciki ba. Abin da mata ce walaisa dhakaru kal unsa, ta nuna ma Allah ga abin da ta so ta samu, amma ta gode ma Allah. Sai ta ce wa inni sammaituha Maryama, sai ta yi ma diyarta addu'a, wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Kaga abin da ta yi ma kenan, ka samu mace sai kai addu'a, Allah ka kare ta, Allah ka sanya mata albarka. Kaga wannan abin da ta yi nuhin ta samu, sai Allah ya canza mata da abin da ta yi nufin da samu mafi alkhairi. Sai gashi Allah ya arzita ta da samun jika annabin Allah, kuma yana daga cikin ulil azumi minar rusul, shine Annabi Isa. Ta canjin da ita ta so, ba mamaki ta samu dan tasha, namijin da ta so, duk da ta yi addu'a mai kyau cewa ga abin da take so dan yayi, ba mamaki ta samu dan tasha wanda daga baya za ta rinka cewa inda na sani da na taushe ka lokacin da na aihe ka. Amma sai da tabba Allah maɗaukin sarki zaɓi, kuma sannan ta yi addu'a ga abin da Allah ya bata na ɗiya mace, kaga sai ga Allah maɗaukin sarki ya amshi addu'arta, ya kare ɗiyan nan da ta haifa. Kuma sai gashi ta sanadiyar ta Allah maɗaukin sarki ya sa an sami annabin Allah, ta samu jika annabin Allah. To duk lokacin da Allah ya arzuta ka da mace, wallahi ka gode ma Allah, kaka samu damuwa. Ka haifi mace ɗaya, biyu, wallahi kaka samu damuwa, ni'ima ce daga Allah. Kuma abin da bincike ya nuna a halin yanzu, ɗiya mata sun yi tausayi bisa ga iyayensu fa, sun yi tausayi. Duk wanda Allah ya arzita da ɗiya mata, za ka iske kan ɗan shi namiji ya zo ya kula da shi, sai macen nan ta zo ta kula da mahaifanta sama da yadda mu maza muke kula da mahaifanmu. Kai za ka so abinci da nama ka kawo gida, ba ruwanka da mahaifanka, amma wallahi ita in ta dafa sai ta ce a kama uwayenta, musamman in suna gari guda. Za ka ga tana yawan tahiya gidansu, kai ba mamaki in kai ƙoƙari ka kira. Kaga wannan wata daraja ce da su suke da yawan taimaka ma iyaye, mata sun fi. Kuma sannan ga darajar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba su na cewa duk mutumin da Allah ya bashi ɗiya mata guda biyu, ya kula da tarbiyyar su suka girma har ya aurar da su, Annabi ya ce haka da haka za su shiga aljanna da shi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya nuni da hannayensa guda biyu, Annabi ya ce haka za mu shiga da su gidan aljanna. Samun ɗiya mata, ba ambaci namiji ba. Ko da kana da guri Allah ya baka namiji, kana da wata buƙata taka da kake so mace ba za ta iya yi ba, idan Allah ya sanya mace ce aka samu, ka gode ma Allah kuma ka yi addu'a Allah ya sa mata albarka. Kakka nuna bacin rai. Wasu tun ka san yanzu ana yin eko, galibi matayenmu in sun tai wajen, ana zuwa wajen awo da sauransu, sai a yi eko tun tana cikin ciki ma za a cewa mace ce, sai ga mutum ya ɓata rai, wai dan me za a aiho mace? Ko mace ga kai mai data namiji mana in mutum na da iko. Kaga ba za ka iya yi ba, kuma abin nan kai kassa shi kanka ya kamata ka tuguma kahin ka fara, kuma tugumar Allah ne da Allah madaukin sarki ya arzuta ka da mace. To wannan ɗabi'a ce ta jahiliya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan hadisi, wa wa'dal banati, da turbuɗe 'ya'ya mata yana daga cikin zunubai mafi girma. Sai yake cewa wa kariha lakum qila wa qala, an karanta muku, an ƙi muku qila wa qala, an ce an ci, an haramta muku shi, haramun ne. Qila wa qala, an ce an ci, jita jita kenan, shine qila wa qala.
Haramun ne jita-jita. Mutum yana faɗin daga magana naji daga wane, ka zo kana ba da labari an ce an ce, haramun ne, haramun ne. Shine ƙila wakala. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin mafi laifuka mafi musamman yanzu wannan lokaci da muke ciki, ƙila wakala, an ce an ce, musamman hatta yanzu hadda malamai fa, malamai masu da'awa, malamai masu karantarwa. Zaka ga malami fa na sunna yana magana da an ce an ce, jita jita. Tunda yanzu malaman namu sun koma kamar 'yan jarida, an gane ko? Malami ne yana sauraron kafafen sadarwa, wani YouTube, wani Facebook, wani menene, jiran shi ke shi wani abu ya faru cikin duniya. A'a, yanzu karatu gare shi, ko yana da karatu, ko shi kafa kamera dan shi ne, dan shi bayani akan wannan abin da ya ji labari. Kuma wani bi labarin ba gaskiya ne ba, ya riga ya bayyana shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da malamai ya kamata su kiyaye mutuncin kansu, su kiyaye su al'umma ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su daraja, al'umma ne da suke riko bisa tafarki na gadan annabta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da mutum zai faɗi, ya tabbatar da cewa yana da dalili kansa. Kaka faɗi magana, idan aka zo aka titse ka, aka tare ka, baka da wata hujja ƙwararra, sai dai ka ce na jiya. So da yawa fa kake samun malamai na faɗin magana, daga baya idan aka tare su, wallahi su sun jiya dai ne ga wuri kaza, ko sun jiya ta hanyar réseaux sociaux. To kai malami, ina ruwanka da réseaux sociaux da jin labari ka zo ka bada shi kuma cikin al'umma? To yanzu galibi za ka iske malami darasi gare shi, amma kaso 50 cikin 100 na darasinsa za ka ga zai maida shi ne akan ba da labarai, abubuwan da suke faruwa cikin duniya, saboda yanzu hanyoyi na sadarwa ba abin da mutane ke bukata illa waɗannan labarai. In karatu ka yi magana kan arwalla, mutane ba za su mai da hankali kan abin nan na arwalla da kai bayani ba. A'a, ina aka ce ka ce Amerika ta yi kaza, ina ne an yi kaza Najeriya, a an samu wani mutum ya yi kaza. Wani abin tatsuniya ce ta zo mu dawo, mutum zai zo shina faɗi cikin al'umma, saboda galibi abin da al'umma ke so a rinka faɗi kenan cikin mutane. Gatana. Me yasa yanzu kake ganin malaman bid'a in suna tafsiri zaka ga mutane sun yi yawan zuwa wuraren? An gane ko? Saboda tatsuniya da gatana da ake yawan karantawa. Kuma abin da mutane ke bukata kenan. In ana ba da kissa Annabi Musa ko Annabi Isa, in Annabi Musa ne ana ba da labarin shi, in an zo wajen sanda Annabi Musa, sai an zo an tayin wasu bayanai: sandan nan ga wanda ya ɗebo ta, ga sunan sandan nan, ga da iccen da an ka yi ta. Ai ta dai ba da labaru na ƙarya, kuma mutane sai ka iska wani ya su gun, wani ma hakuka za ganin shi na yi, ana ba da wata kissa, ana ba da labari, saboda rawaito ko horauto zukatan masu sauraron abu. To kaga wannan shi na ɗaya daga cikin abubuwa na haɗari, musamman ga malamai. Ko ka ga malami ya kutsa cikin siyasa, an gane ko? Siyasa ba haramun bace ba, amma ku malumai ku yi ƙoƙari wajen musuluntar da siyasa ta zan musulma. Kaka kutsa cikin siyasa kana yaban wasu 'yan siyasa, kana sukar wasu 'yan siyasa, an gane ko? Ko waɗanda suke kan mulki, ko waɗanda sun sabka bisa ga mulki, saboda ka ga sun sabka, ka koma kana aibata su, kana zagin su. Waɗanda suke saman mulki, ka koma kana yaban su, kana nuna babu na kirki kamar su. Wannan ba a san malamai ba na sunna da malamai waɗanda suke nagartattu da irin waɗannan al'amurra. Malami, ka tsaya wajen karantar da al'umma, ka tsaya wajen amfanar da al'umma, amma kan malami ya mai da kansa ɗan siyasa, ko yana komawa ɓangaren wani farti ko wani ɓangaren wasu 'yan siyasa su yake goya ma baya. Wannan wallahi kuskure ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa an kyamatar muku ku musulmai ƙila wa ƙala, jita jita, naji an ce kaza, naji an ce kaza, kuma ka zo kana faɗa ma al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kathratu su'ali, da yawan tambaya, yawan tambaya, musamman tambaya wadda ba ta da amfani. Yawan tambaya, roƙo ko tambayoyi, ko da ɓangaren addini ne, ba a son mutum ya yawaita tambayoyi waɗanda ba sa amfanar da mutane. Akwai tambayoyi waɗanda masu amfani ne.
Ka tambaya ake sallah, ka tambaya ake kaza, ɓangaren ibada, ɓangaren mu'amala, ka tambaya. Wannan duka yana ɗaya daga cikin abin da tambayoyi waɗanda suke amfanar da al'umma. Amma mutum ya yi tambaya saboda ƙure, a bari in ƙurawa ne, in yi tambaya ta in ƙure shi, kaga wannan tambaya ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna hani akan ta. Dama da niyyar ka ta ƙure ce ka yi, ko ka yi tambaya abunda ba zai amfanar da kai ba. Ka ce misali, wai Fir'auna da wani yare magana? Tambaya ce kake yi fa. Da Larabci suke magana ko da wani halshi? Mi zai amfanar da kai? Ko mutum ya ce wai shin ana layya da giwa? Malam, tambaya ce zai yi fa. Wai ya halatta a yi layya da giwa ko da zaki? To ai an samu wani malami da wani ya tambaya, malam, ana layya da giwa? Sai ce bari in ka kamo giwa ka daure ta, za ka layya da ita, sai ka zo in baka amsa. To kaga wannan tambaya ce wadda ba ta da amfani ko? Tambaya ce ba ta da amfani. Ko layya da zaki, anya ka san zakin ma, bale ka yi layya da shi? To kaga waɗannan tambayoyi ne waɗanda ba sa da amfani. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa kasratu su'ali, an haramta muku yawan yin tambayoyi, tambayoyi waɗanda ba sa da amfani, wa ida'atal mali, da walakantar da dukiya, almabazaranci, mutum ya sanya dukiya inda bai dace ya sanya ta ba, ɓanna da ta'annati da dukiyar da Allah madaukin sarki ya baka. Dukiyarka ce, amma Allah ya tsara ma ga hanyar da ake so ka kashe ta. Dukiyarka ce, amma ba a yarda ka sanya ta a wani wuri ba. Allah ya zaba ma inda ya kamata ka sata. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin zunubai waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya hana mu, kuma aka umarce mu mu nisance su. Muttafaqun alaihi, hadisi na Imam al-Bukhari da Imam Muslim. Malace qauluhu, fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kenan, malam zai fassara mana waɗannan ɗaiɗaikun kalmomi. Yake cewa man an, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man an, ma'anahu, malace ma'anarsa man uma wajaba alaihi, ka hana abinda Allah maɗaukin sarki ya wajibta ma. Kenan ya zamanto ka zamanto marewaci, ka hana abinda Allah ya baka. Allah ya wajabta ma ka taimaka ma al'umma, Allah ya wajabta ma ka taimaka ma waɗanda suke da mabukata, sai ka hana musu. Shine ma'anar man. Malace wahati ai talabu ma laysa lahu, shine mutum ya rinka neman abin da ba nashi ba, roƙo kenan. Kana cewa a baka kaza, abin nan ba naka ne fa ba, amma sai kana neman sa, a baka, a baka. Shine ma'anar wahat, shine talabu ma laysa lahu. Malake cewa wa wa'adal banati ma'anahu dafnuhunna fil hayati, shine mutum ya turbuɗe 'ya'yansa mata suna raye. Allah ya arzuta ka da ɗiya mace, sai ka zo ka turbuɗe ta, ko ka zo ka walakantar da ita, ko ka nuna baka ji daɗin an samu ma mace ba, duka yana ciki. Shine dafnuhunna fil hayati. Malake cewa waqila wa qala, haka yake cewa ma'anahu, ma'anarsa alhadithu bi kulli ma yasma'uhu, shine qila wa qala, ka rinka ba da labarin duk abin da ka ji, duk abin da ka ji sai ka zo ka ba da labarinsa. Shine ma'ana alhadithu bi kulli ma yasma'u, ka ba da labarin duk abin da ka ji, duk abin da ka ji sai ka zo kana ambato, kana faɗi shi. Musamman kuma kamar da muka yi bayani ga malamai. To ko ba ga malamai ba, mutum ya zamanto dai duk inda ya ji wani bayani sai ya zo ya faɗi. Ko karatu kake yi, ba duk abin da ka karanta cikin littafi ba za ka zo ka faɗa mutane. Ba duk abin da ka karanta ba, ba duk abin da ka sani ba za ka zo ka faɗa mutane. Akwai abin da yana da buƙatar ka jinkirta shi, akwai abin da yana da buƙatar ka gaggautar da bayaninsa, akwai kuma abin da yana da haɗari, haɗarinsa ya fi abin da za ka faɗi a wannan lokaci. Wannan duka yana daga cikin hikima, musamman wajen da'awa, wajen kira zuwa ga tafarki na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine yake cewa ƙila wa qala, ma'anarsa shine mutum ya rinka bada labarin duk abin da ya kaza. Shine ƙila kaza wa qala fulanun kaza mimma la ya'lamu sihhatuhu wala yadhunnuha. Ka zo kana bada labari, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, an ce ma wane kaza, cikin abin da baka da tabbacin abin nan da gaske ne ko ba haka ba, baka da tabbacin safa, amma za ka zo ka faɗi cikin mutane, ai wane ya ce kaza ko wane ya yi kaza. In an zo aka tare ka aka ce ina dalili da hujja na wannan abin da ka faɗa fa, Sai dai ka ce na jiya ga wane ne, wane ne ya faɗa mini. To wannan bai dace ga musulmi ba. Ko da abin da kake faɗi gaskiya ne ma ya tabbata, ba komai ake so mutum shi faɗi ba. Malaka cewa wa kafa bil mar'i kadhiban, ya ishi mutum ya zamanto tataccen makaryaci, an yuhadditha bi kulli ma sami'a, mutum ya rinka ba da labarin duk abin da ya jiya. Ya ishi ka zamanto makaryaci kana ba da labarin duk abin da ka ji. Halin da muke ciki kenan, duk lokacin da mutum ya ji wani abu sai ya zo ya ba da labarin shi, kuma zuwa gaba zuwa gaban sai ka iske abin ba haka nan ne ba. Duk kuma wannan abin da nike ƙara bani tsoro shine musamman ga malamai. Wani salo ne yanzu malamai aka ɗauka na yaɗe-yaɗen labarai, jita-jita da ƙoƙarin bayyana labari, kai dai ya zamanto wannan labari gare ka aka fara jin shi, kuma daga baya sai abin nan shi bayyana, kai kuma abin nan ka riga ka faɗe shi, abin nan ya bi al'umma, kuma daga baya sai a samu abin nan da ka faɗa ba gaskiya ne ba, ka yi kuskure saboda rashin tantance labari kuma da faɗar abin da bai amfana da mutane komi. To wannan ya ishi mutum ya zamanto makaryaci in ya zamanto duk abin da ya sai ya zo ya ba da labari. Malai yake cewa wa ida'atul mali, ma'anarsa tabdhiruhu wa sarfuhu fi ghairi alwujuhi alma'dhun fiha, mutum ya jujjuya dukiya, yana kakkashe ta, yana yin almabazaranci a cikin hanyar da ba a bashi izini ya sanya wannan dukiyarsa ba. Hanyar da ba a baka izini ba, musulunci bai yarda ka sanya dukiya a wannan wuri ba. Shine ma'anar ida'atul mal, walakantar da dukiya, tozartar da dukiya. Shine sarfuhu fi ghairi wujuhi, ka juyar da dukiyarka a wurin da huskar da ba a yi maka izini ka juyar da wannan dukiya ba. Min maqasidil akhirah, cikin manufofi waɗanda suke amfanar da mutum a lahirarsa wa duniya da duniyarsa, wa duniya kenan da duniyarsa. Ka sanya dukiyarka inda bai zai amfanar da kai ba a lahirarka, kuma zai amfanar da kai a cikin duniyarka ba. Malai ke cewa wa tarku hifzihi ma'a imkanil hifz, kuma da barin kiyaye wannan dukiya, ka kiyaye ta kuma alhali kana da ikon kiyaye wannan dukiya, kana da iko kakka yi almuzaranci, kana da iko ka kiyaye dukiyarka ka tsare ta, kana da wannan iko kuma ka walakanta da dukiyarka ka ki tsare ta. Malai ke cewa kasratu su'al, nan da aka cewa yawan tambaya shine al-ilhahu fi ma la hajata ilai, shine mutum ya rinka iza kai ne a cikin abin da mutum bai da buƙatar shi. Kana roƙon abin da baka da buƙatar sa, kutsa kai cikin abin da baka da buƙatar sa, ka ce sai an baka. Malai ce wa fil babi ahadithu sabaqat, ya ce a cikin wannan babi akwai hadisai da yawa waɗanda sun gabata, fil babi qablahu, a cikin babin da ya gabata kafin wanga babi, hadisai da yawa sun gabata. Sai ba misali ce yake cewa ka hadisi, a cikin wannan hadisi kamar misalin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa aqta'u man qata'aki. Annabi na magana kan zumunta, Allah da yake cewa ina yankewa ga duk wanda ya yanke ki, ma'ana zan yanke ga duk mutumin da ya yanke sada zumunci, shine ma'anar wa aqta'u man qata'aki, ina yankewa ga duk mutumin da ya yanke ki, shine zumunci. Wa hadith man qata'ani qata'ahu Allah, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya yanke ni zumunci, ke cewa qata'ahu Allah, Allah madaukin sarki shi ma ya yanke da shi. Mun zo ƙarshen wannan babi kuma muna gab da lokaci, dan lokaci takaitacce ne muna saura, wanda za mu rufe shi da wasu bayanai. Abin da ya muna saura cikin wannan lokaci abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, muna sa ran insha Allah akwai baki da za mu yi da za su zo daga tarayyar Najeriya. Ina sa ran gobe za su iso, za su kawo mana ziyara a cikin wannan gari namu. Don haka mun shirya muhadarat da za su gabatar da kuma daura da za su gabatar saboda amfani ga al'umma, mu karan kanmu da kuma ɗaliban ilimi gaba ɗaya, wanda alal aƙal muna sa ran za su yi kamar kwana 5 zuwa 6 a cikin wannan gari mai albarka. Malamai ne sanannu, insha Allahu za su samu kawo mana ziyara a cikin wannan gari daga Najeriya.
Wanda akwai muhadara da za su yi ta matan aure da kuma muhadara da za su yi a wurare daban-daban cikin wannan gari, da kuma daura insha Allahu da za mu sanya ta littafi guda biyu, wanda insha Allahu idan za mu fitar da sanarwa watakila yau da daren ga ko gobe biiznillahi ta'ala, wanda insha Allahu ina sa ran za su shigo gobe war haka suna nan Yamai. Gobe za su taso daga Najeriya, kuma ziyara ce ta musamman saboda 'yan uwantaka. Muna roƙon Allah madaukin sarki Allah ya kawo mana su lahiya, Allah ya sanya alkhairi. Akwai bayanai a dakata da muke so mu yi. Abu na biyu, a kawo mana kujera, a kawo mana kujera can. Abu na biyu, akwai bayanai, ina ji ranar da Malam Abdulmalik ya yi karatu ya muku, ina ji, bayanai dangane da wani aiki da muka dora sama da shekara 5 na shiga daji wajen karantar da ko da'awa, wajen karantar da musamman Kiristoci, ko mu ce Musulmai da asalinsu dama Musulmai ne suka koma Kiristoci sakamakon jahilci. An gane ko? Sakamakon jahilci. To, wanda duk lokaci zuwa lokaci mukan shiga waɗannan dazuzzuka wajen da'awa, wanda ya ɗan yi muku bayani, ina ji dai kamar da nake tsaran watakila ko ya yi bayani ko tayyib. To, wanda insha Allahu ba dan bakin ga da za su kawo mana ziyara ba, da cikin wannan satin ya kamata a ce mun tai wannan daji domin kai ziyara a wannan wuri. Shekara kusan 5 da suka gabata, bai kai 5 ba, ina ji bai wuce shekara 3 haka, akwai wani bidiyo ka da muka samu. Na sha bayani na masallaci, waɗanda dai ba su sani ba ne. Akwai wasu bidiyo ka da muka gani na 'yan uwan Hillani da Hausawa, suna waƙoƙi na Kiristanci, ma'ana sun koma Kiristoci. Wannan labarin da ya zo mana, muka gani kuma muka yi bincike ina ne, aka ba mu labarin ga wuraren da wannan matsala take. Nan masallaci muka zamna tare da 'yan uwa, muka ce to gaskiya wannan mu abu bai kamata a ce mun ƙyale shi ba, mun zamna a ce cikin ƙasanmu Niger a ce ga Kiristoci sun zo daga wata ƙasa sun ribaci jahilcin mutanen ƙauye sun kiristantar da su. Gaskiya muka ce ya kamata mu yi tahiya domin gani da ido. Masu Hausa suke cewa gani ya kori shi ko? Muka ce to ya kamata mu tai. Nan muka zamna, alhamdulillahi, muka shirya tahiya, muka tai wajen mu huɗu, wanda ni shugabanci tahiyar ma. Muka tai domin kai ziyara da gani da ido da kuma yin abin da za mu iya yi na da'awa cikin wannan gari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa musulmi guda ya musulunta ta sanadiyarka ya fi a cika ma duniya ga gaba ɗai da jajayen raƙumma, garke-garke na jajayen raƙumma. Wannan maganar Annabi na ta ne da Larabawa sun san darajar jajayen raƙumma zamaninsu. To yanzu sai ka auna menene kake buƙatar wanda za a cika ma duniya da shi. Annabi ce a baka musulmi guda ya musulunta ta hannunka shi fi alkhairi da a cika ma duniya da abin da yanzu mu muke buƙata a cika mana shi muke so kamar mi. To kaga zama bai samu malamai ba, ana samun irin waɗannan wanda a taƙaice muka yanke shawara muka tai don mu gani. Da muka zo kuma muka zo Maraɗi, muka shiga wannan daji, mun ka ga abin da an ka faɗi lalle ko abin da muke gani cikin bidiyo lalle abin ashe haka ne. Gari sama da 15, akwai garin da babu musulmi ko guda ciki ne. Akwai garin da musulman Kiristocin sun yi su yawa. Akwai garin da musulman sun yi Kiristocin yawa.
Akwai garin da musulmai su sun kai yawa, dama ma wannan shine asali. Ai abun mamaki ne, ko mu ce ba abun mamaki bane ba cikin Nijar a ce ga garin da babu Kirista, ko abun mamaki ne? Da an zo cikin Nijar an ce ga garin da ba Kirista ko guda, ai ba abun mamaki bane ba, saboda ƙasar dama ta musulmai ce. To inda mamakin shi ke a ce ga gari ga Kirista, a ce cikin gari akwai Kirista guda, nan ne za a yi mamaki. To babban abun mamakin shine gari sukutun babu musulmi ko guda ciki ne, duk kiristoci ne. To alhamdulillah, wannan wani dogon bayani ne, ba shi muke so mu yi ba. Mun zo wannan gari sai da mun kai kusan sati guda cikin garin, wanda kafin mu tai sai da mun ka haɗa kuɗi, mun haɗa kuɗi, wanda waɗannan kuɗaɗe ba gwamnati ce can bamu ba, a'a, ni ne da nau wanga da nashi makaranta nan ma, wannan majalisi namu na makaranta muka shugabantar da shugabannin makaranta suka haɗa wasu kuɗaɗe, wani kwamiti aka samu wasu kuɗaɗe da sauran 'yan uwa cikin gari da sun kai ta bada tallafinsu, muka tai wannan gari, muka sai abinci, muka sai da shinkafa, muka sai shinkafa mai yawa haka, kamar ina ji ton 2 ne ko ton guda ne na manta. Muka da hijabbai da muka ɗumka musu da tufafi. Kuma da muka zo wannan garin, alhamdulillah, muka samu karbuwa daga sarkin garin. Ya karɓe mu, shi ya sabke mu gidansa. Sarkin garin da yake shi mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne wanda yake mujaddidi, yana da ƙoƙari wajen da'awa. Shi ya sabke mu cikin garin. In sahiya ta yi sai mu shai ƙauye kaza za mu tahiya, wanda shi zai kira muna mai garin ƙauyen ya ce ga malamai nan sun zo daga Yamai, za su zo su yi wa'azi cikin garin nan. To kun sa abun mamaki, mai gari ba musulmi ne ba, amma saboda mai sarki ya ba da umarnin cewa ya tara jama'a, dole mai gari ya tara mutane a zo a saurare mu mai wa'azi. Kuma ta nan sai ka iske an samu mutanen da suka musulunta ta sanadiyar wannan wa'azin da aka yi. In muka ƙare wannan kyauta, sai a ba mai gari kamar buhu 10 na shinkafa ko buhu 20, sai a ce ya raba ma al'ummarsa. Shi ne ake ce ma daga cikin waɗanda ake almu'allafatu qulubuhum, waɗanda ana lallashin zukatansu ta hanyar kyauta. Kuna fahimta ko? Alal aqalla dai yanzu garin nan mutanen da muka samu suka musulunta suna kai mutum 700. Yau dai ƙididdigar da ke gare ni, shekara 3 da suka gabata, mun samu mutum sama da mutum 700 waɗanda suka musulunta. Wannan alal aqal ne, ƙasa da haka, sama da haka sun yi. Akwai lokacin da za a samu mutum 100, mutum 70 sun zo sun taru za su musulunta. To kuma da muka ga haka ana samun musulmai, wurare ne malamai ba sa yawan shiga wajen. Ɗaya daga cikin masu garin suke cewa suna yin shekara 15 ba malamin da suka taɓa gani cikin garinsu, saboda gari ne su ke buƙatar ka ba su, ba wai ka samu wurinsu ba. Kun gane ko? Su ke son ka ba su. Kenan inda malami kana da kwaɗayi ko ka samu wani abu, to ba za ka zo can ba, saboda inda za ka badawa ne. Kuma ko tahiya can wani tashi hankali ne, saboda ƙananan motoci ba sa zuwa. In ma mun tai da motocinmu ƙanana, in mun zo Maraɗi ko Dakoro, sai dai mu aje su, sai dai mu samu manya-manyan motoci waɗanda suna ke shiga cikin wajen. Mun samu ONG, munazzamat ONG, tare da nema suka ce insha Allahu ƙauyukan nan da ake ta samun mutane na ta musulunta, za su gina makarantun ne da masallacin ne cikin gari. Sai da mun ka samu ONG wadda ta gina makaranta da masallacin Juma'a da gidan malam da azuzuwa fusul inda ake ba da karatu sama da ƙauye 12 sun ka gina. Allah ya saka musu da alkhairi. To inda matsalar take, su in sun ka gina sun ka kare shi kenan. To in an kai gina ai ba karatu, masallacin nan sai jakai su rinka kwana. In an kai gina ba karatu, ba limaman da za su karantarwa, kuma ba limaman da za su ba da sallah cikin masallaci. Me wani azuzuwan kaga ba su yi amfani ba. Yanzu dole sai da muka yanke shawara daga nan cewa ya kamata mu yi komiti, mu rinka hada wasu kuɗaɗe don mu ɗauki nauyin malaman da za su rinka tahiya can su zamna cikin ƙauyukan suna karantar da waɗannan bayan Allah. Sama da shekara kusan 2, 3, komiti ne muke haɗawa ana biyan waɗannan malamai. Akwai malamin da duk wata jika 80 muke biya ne, duk wata malami guda.
Kuma dama kuɗin ba wani ne ke bada su ba, mu ne. Wanga shi bada jikka 5 kita duk wata, ni in bada jikka 5 kita duk wata, wanga shi bada tashi kaza, wanga ya bashi tashi kaza. Haka ne ake haɗa waɗannan kuɗaɗe ana biyan malaman da ke zuwa gaba. Sai abin ya tsaya, duk da cewa mun samu wasu 'yan uwa waɗanda akwai wanda zai sayan, zai ɗauka cewa ya ɗauki nauyin malami biyar shi dai. Mun samu wani mutum guda, alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi, da sai dai kusan shekara guda yana ɗaukan nauyin malami biyar suna karantarwa cikin ƙauyuka, jika 80 80 80 80 80. Kuma sannan ya yi ƙoƙari, sarkin garin ya sai mai kayan wa'azi, ya ba shi miliyan 1. Sarki sai kayan wa'azi, sarki ke tuka mota da kanshi da fadawa a shiga daji. Kai wanga sarki, Allah ya saka mai da alheri. Yana da koker mota shi ya hau da kayan wa'azi, saboda mu mun dallashe ba ma tahiya, muna nan birni ana ta cin shinkafa ko ana ta gwagwarmaya da abubuwan da ake yi, saboda tahiya ce tana da wahala, ko kana so ka yi ta baka iya yi. An gane ko? Ko kana kwaɗayin yi, saboda sai ka kashe kuɗi masu yawa. To sarki ke da'awa, sarki ke wa'azi. Da muka sai mai kayan wa'azi, shi ke hawa motarsa da hadawan shi, ya ce zai taya ƙauye kaza, ya shi wa'azi. Shi turo mana ya ce an samu musulmi, an samu waɗanda suka musulunta mutum 60 ta hannu ne fa. Wanda na sha zuwa lokacin an tara mutane kamar mutum 80 waɗanda za su musulunta, wanda muna zuwa, ni ɗaya na sha zuwa wannan wurin. To a taƙaice, ya ku yan uwa, dalilin da yasa wannan bayani dogon bayani ne wanda bai buƙata sai mun yi shi nan gaba ɗaya. To gaskiya abin ya ɗan yi sanyi, saboda ƙoƙarin da mun ka yi shine mutanen ƙauyen garin muka ɗauko mutum 10 daga ƙauyukan garuruwan da suke, mun ka kawo su Maraɗi ɗalibai. Mun ka ce akwai makaranta ta ɗan uwa Malam Yaqub hafizahullah, yassa muka sa su nan a karantar da 'yan garin. An gane ko? In sun ka samu karatu, yau ina ji suna da shekara ta 3 wurin. In sun ka samu karatu, kaga sai su koma can garuruwan nan su ma su karantar da 'yan garinsu, saboda akwai wasu ba sa jin Hausa sai Hillanci, mun kuma ba mu jin Hillanci. To Allah ya sa da yake muna tare da sarki, shi yana jin Hillanci, in aka yi wa'azi waɗanda ba sa jin Hausa sai shi musu tarjama da Hillancinsu. To a taƙaice, tahiyar sai ta samu rauni. Su kuma Kiristocin shiga suke yi, shiga suke yi. Duk lokacin da muka je garin daga Najeriya suka ji labarin ai malumai sun zo, to su ma ganga guda suke yi. Kaji wata Hausa ko? Suna yin group su ma guda, sai su ma su ce su dawo don su roshe abin da mun kai musu wa'azi na su Kiristocin, su ce abin da mun ka faɗi ba gaskiya ne ba. To alhamdulillahi dai, duk waɗanda sun ka musulunta, ba mu taɓa samun mutum guda wanda ya yarda bai ce ya koma musulmi, ya koma Kirista. Ba mu taɓa samu ba, illa mutum guda. Sama da mutum 700 waɗanda suka musulunta, mutum guda ne muka taɓa samu ya kira ni ya ce shi wa musulunci na ya bar shi. Kuma tafi ya turo ma sarki tafi, ya ce a ce ma malam ga tafin sunan. To shi ya zama musuluncin tafi ne. An gane ko? Kuma masu garin su muke kamawa. Za mu samu mai gari, mai gari su kutum in yan musulunta, sai ka iska duk mutanen garin galibin su za su musulunta, saboda shi mai garin ya musulunta. To ku yan uwa, wannan tsarin sai muka ce to za mu ƙara jaddada shi. Abin ya kwanta gaskiya, tunda ni kanka na murbi na da in tai garin na yi kusan shekara guda ma watakila ban tai ba. Amma sarkin garin muna mu'amala da shi ƙwarai, in ya zo ma wuri na yake sabka, sarkin garin yana sabka wurinmu. To shine muka ƙara cewa wannan aikin alkhairi da ake yi bai kamata a bar shi ba. Alkhairi ne, bai kamata a ce mun bar shi ba, saboda Kiristocin su ma suna zauwa, kuma aiki ne jajir da kuɗi ne ake shi fa. Saboda ɗaukan malumai ba ma masu tahiya ba, a malumman ma da za su karantar da su dole sai an ɗauke su. To aiki ne babba wanda mun sake tattaunawa, muka ce ya kamata wannan gari da muke tahiya, ya kamata a ce mun ci gaba da tahiya, mun ƙara komawa ziyara don mu gano waɗannan marakis, makarantun ne da a gina, da abin da ke ci gaba, da irin ko ci ma baya in an samu ci ma baya. Ya kamata mu sake komawa. Wanda ƙarƙashin haka muka sanya shugaba na tahiya, wanda gashi ɗan uwa a Sheikh Isa hafizahullah, shi muka sa ya zamanto shine shugaba na wannan aiki da muke so mu yi. Muka sa ya zamanto shine jagora Wanda zai jagorantar wannan kwamiti na tahiya na wannan wuri don ƙara haɓaka tahiyar, don kuma ƙara dibawa matsalolin da ke da kwai, duk da akwai matsaloli, kuma na ƙara jayo su, a ƙara nuna musu izza ta musulunci, da waɗanda ba su musulunta ba mu ƙara jayo su don su ƙara zama musulmai. Wanda kamar da ya yi bayani, ana neman taimako ga 'yan uwa, wanda mun buɗe musamman asusu a wannan masallaci. Muna da manyan iyaye waɗanda in mutum zai iya ba da taimakonsa zai iya biyo ta hannunsu, ga irin su Alhaji Asuman da suke nan da sauran 'yan uwa da suke za su iya ba da gudunmuwarsu, suna iya badawa. Wanda zan ba shi dan uwa hafizahullahu wanda zai dan taka yi mana bayani takaitacce dangane da tsari, saboda shi ne muka sa ya zamanto shugaba na wannan tahiya da muke so mu yi insha Allahu, in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بالإيمان والإحسان إلى يوم الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da salati zuwa ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda na yi farin ciki ƙwarai na haɗuwa da fuskoki masu tsada da daraja na wannan markaza Adda'watu wal Irshad, wanda masha Allahu ba wai yabo ba, cikin marakiz da muke da su irin waɗannan gurare sun yi karanci, sun yi karanci. To yan uwa da suka tsayo akan wannan da'awa, ɗaya daga cikin limamanmu kuma Dakta Fadilatu Daktor Suleiman, Allah ya sa kan ya mishi da alkhairi, da yan uwa da suke tsaye akan wannan aiki na da'awa. Ba tare da tsawaitawa ba, malam ya ce in ce wani abu dangane da wannan bayani da malam ya yi game da abin da ya shafi wannan ƙoƙari da ake son a yi ko a ƙara. To alhamdulillah, lalle kamar da malam ya mana bayani, ko shakka babu wannan 'yan uwa suna cikin buƙata mai tsanani. Wallahi wai alwala aka ce babban malami ya yi a wannan lokaci. Shi malam shi ya ce, to malam kai mana alwala, sai ya ce a'a, sai dai ku yi dai magani. To muka ce kaka ake amsa fatawa ko ake bayani game da hukunce-hukuncen musulunci? Wanda suka dora shi ne babban malami a wani ƙauye, shi iya inda ya tsaya Suratul Shams, iya inda ya tsaya kenan, kuma shi ne aka ɗora ma limancin garin. Wallahi in ka je ka ga yan uwa sai ka zubar da ƙwalla. Wani sunan shi Muhammad, wani Musa, amma kuma ga shi da kere cross a wuyan shi, an kiristantar da shi. Wannan yake nuna maka asalinsu musulmai ne, amma saboda ƙarancin shiga da malamai suke yi zuwa wajensu, su kiristoci sai suka samu dama, tun da galibinsu yawancinsu makiyaya ne, ba mazauna ne ba. To kiristoci da suka gano sirrin haka ma, har littattafai na yaransu suke rubuta musu. Kaga mutum yana kiyo, an ba shi wani ɗan abun sauraro kamar radio hiki ɗan ƙarami, an cika shi da sautiyat na kiristanci. Sai ga mutum na kiyo malam cikin daji, Amma yana sauraron Yesu Almasihu, ana ta mai bayani. Kuma rediyo ba batar ake sami shi ba, sola ce take aiki da hasken rana. To wannan, yan uwan musulmi, ba tsawaita muku za mu da bayani ba. A ƙashin gaskiya ana neman taimako ne fi sabilillahi na yadda za a ƙara komawa cikin wannan dajin ai da'awa. Alhamdulillah, lalle da muka je tare da dakta Ilyas Adam da sauran 'yan uwa, mu huɗu muka daga nan Niyami. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Sarki, wallahi mun ji daɗi na wannan malamai." Kai, ya ce, "Sarki, ba ka taɓa kawo mana malamai irin wannan ba." Ya ce, "Kai, wannan ma annabawa ne ka kawo mana." Wallahi cikin haka, cikin farin ciki kyau haka. Ya ce kuma alhamdulillah, ta sanadiyar shigo da malamai suke yi da wa'azin da ake musu, ‘ya'yansu duka gaba ɗaya sun rikice wa'annan al'adu nasu. Ya ce in ban da wannan abinci da aka yi musharaka tare, duk wasu al'adu na banza sun bar su. To saboda haka, 'yan uwa al'ummar musulmi da suke cikin wannan masallaci da wanda kuma sauti ke kai musu, ana neman taimako fi sabilillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ga muminai, wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar daga cikin dukiyar da Allah ba ku. Allah ce, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku kaɗa hannayenku cikin me? Halaka. Shine ku riƙe, ana kira ku ba da sai ku riƙe. Ku kalli hadisin da Malik kamuna, wanda manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali bin Abi Talib, ya kai Ali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shari'ar wani ta hannunka, a ce kai ne sabab, ta hannunka ya gane wannan addini na musulunci, ya shigo wannan musulunci, to shi ya yi alkhairi gare ka da a baka tulan jajayen raƙumma. Manzo Allah ya ce jajayen raƙumma saboda su Larabawa suna alfahari da su, kamar a yanzu irin manya-manyan motoci da masu kuɗi suke shiga, manyan motoci na hutawa. To ku kalla gani a musulmi. A wani guri Allah ce, fattaqullaha mastata'tum wa anfiqu ko khairan li anfusikum. Allah ya ce ku ciyar, ciyar wannan ita ce alkhairi ga kawunanku. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dukkan mutumin da zai iya yaƙar rowa, ya yaye makan shi ruwa, ya ciyar da, ya ɗibi dukiyar da Allah ba shi, ya ce kai ni ma ga nawa nasa. Allah ce wannan ko shakka babu su ne masu rabauta, su ne masu cin nasara. Wani guri Allah ce, ya ku mu'minai masu imani, in tansurullaha yansurukum, in dai za ku taimaka ma addini na musulunci, to Allah subhanahu ta'ala zai taimake ku. Saboda haka, yan uwa musulmi, lalle ana neman taimako fi sabilillahi dangance da wannan tahiya. Kamar yadda malam muku bayani, ana sayan abinci. Wallahi akwai lokacin da muka tai garin, muka ba wani mai garin abinci, ya ce a shi bai amsa. Ya ce shi bai amsa, ya nuna adawa shi karara game da shiga musulunci. Amma alhamdulillah, a ƙarshe kuma sai gashi ya zo ya musulunta da shi da jama'a shi baki ɗaya. Wata baiwa Allah a Hadiza suke ce ko? Hadiza ko? Eh, Kirista ce, ta goge. Ita ce kamar suka sanya mai kula musu da wannan aiki a wannan gurin da muka je. Duk yadda za a yi ƙoƙarin musuluntar da su, ita kuma tana ƙoƙarin me ta nuna musu ba haka ba. To mu mutum nawa muka kai can yana musu da'awa, yana wa'azantar da su, yana karantar da su. Wata mata ana cikin bayani ta ce, "Malam, da Allah ku musu bayanin yadda ake wankan janaba, ba sai yadda ake wankan janaba ba."
Wanda suka amshi musulunta ba kenan, sun amshi musuluncin, ya ake wankan janaba? Ta ce da Allah ai musu bayani, ba su sani ba. To irin waɗannan mutane suna bin mu bashi. Wajibinmu ne a matsayinmu wanda muka gane wannan addini mu ciyar da dukiyarmu daidai gwargwado, inda irin yadda muke ma wannan musulunci riƙon kai na kashi, haka ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi. Wallahi da wannan musulunci bai ka gare mu ba. Ku kalli sahabbai lokacin ba abin hawa na sama ko mota ko wani abu haka, raƙumma ne, amma haka suka shigo cikin Afirka wajen isar da musulunci. To mu a nan cikin Nijar kuma mu kasa shiga inda yan uwanmu. Saboda haka yan uwa, a taimaka fi sabilillah. Zan takaita ana saboda lokaci. Inda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ba mu lada, inda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum.
Na'am, kamar yadda Sheikh Isa hafizahullah ya yi bayani, ya je gina makaranta da masallaci da kuma gidan liman. Kuma musuluncinsu wallahi da gaske suke yi, ba wai musulunci ba ne na ƙarya. Akwai mai gari na wani gari daga cikin garin 'yar tasha, zan samu ku muryar shi kujiya da zai musulunta, cewa ya ɗauki bidiyon shi, a ɗauki muryar shi.
Allahu akbar.
Ya ce dan kiristocin su jiya daga yau sun kuma musulmai.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ni da Kirista, amma sha Allah yau wanga rana ta yau na koma musulmi har a nade duniya. Ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da sa ni wanga bayani, akwai pastor banu wanda ya tura sunana cikin group Kiristoci, shi nake gwada ma ba ni mutane nake bi, Allah nake bi, ni dan Allah ne, ni ba ni bauta ma kowa, Allah nake bauta ma. Kuma sha Allah wanga abun da sun kai wanga da biyu ce sun taɓa mana wanga abu, abun nan na ji zafi, na ji zafi daidai da daidai. Daga yau ga rana ta ni musulmi ne har abada, har a duniya. Ni ne sha'i mai izini na koma musulmi har bakin iyakar raina. Assalamu alaikum.
Allahu akbar.
Wannan bawan Allah ya ce mu ɗauki muryar shi, mu ɗauki bidiyon shi, saboda su kiristocin su san da cewa daga yau ya koma musulmi har duniya ta nade. Kaga musulunci ne na gaske ko?
Gaskiya.
Wanda ya san zai yin abu ɓoye bai hitowa cikin jama'a shi wani ya ce a ɗauki bidiyon shi kuma a ɗauki muryar shi.
Gaskiya.
To wannan aiki ne gare mu. Allah madaukin sarki ya taimaka muna kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa wajen isar da wannan sako na Ubangiji. Kamar yadda shi a Sheikh Isa wanda yake shugaba na wannan ya yi bayani da cewa duk wani wanda zai da wani taimakon shi da zai ba da, zai iya ba da, saboda abinci ake saye da hijabai da sauran abubuwa ihsani da ake musu. Kuma galibi akan sai kayan ne a can abin nan dogara da kwaro.
Da ƙwarin.
Saboda tahiya ce, in muka ce a ɗauki shinkafa daga nan a tai da ita, abu ne aiki ne babba ko wasu kayayyaki. Shi yasa galibi can ake saye, kuma can in ma sai mun samu mota mai girma, manya-manyan motoci waɗanda ake azama wannan kaya. Duka kuɗi ne ke yin su.
To kuma dama ita ka'ida ta da'awa, kai ma malami ba cewa an kai ba da kai ba, mu ma kuɗin mu muke sawa, saboda yadda kake son aljanna haka mu ma muke son ta. Yadda kowa ke nema, dama da'awa so ake yi ka ci da ta ba ta ci da ka ba. An gane ko? Ka ci da ta, ka ci yarda da'awa ta ƙarƙashin ka, ba wai ka ci a ƙarƙashin da'awa ta addini ba.
Gaskiya ne.
Allah madaukin sarki ya taimaka mana.
Amin.
Kuma mun tsawaita lokaci sakamakon wannan bayani, don haka muna roƙon Allah madaukin sarki Allah ya datar da mu, ya amintar da mu, ya ba mu iko da aiki da abin da muke faɗa, kuma Allah ya amsa mana, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa cikin wannan aiki.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.